'Yan fashi sun farmaki fadar Mai Martaba Sarkin Minna sun harbi mutum biyu. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa 'yan fashi sun aikata ta'adi ido na ganin ido a fadar Mai Martaba Sarkin Minna Alhaji Umar Faruk Bahago ranar Talata. Sannan kuma rahoto ya nuna cewa maharan sun biyo hadimin masarautar tun daga bakin da ya ciro kuɗi har zuwa bakin ƙofar shiga fadar. Sannan kuma hukumar 'yan sanda ta reshen jihar Niger ta tabbatar da faruwar lamarin, kuma ta ce tana bin diddigin yadda lamarin ya auku. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wasu 'yan fashi ɗauke da bindigu sun kai farmaki fadar Mai Martaba Sarkin Minna Alhaji Umar Bahago da yammacin ranar Talatan nan da muke ciki. 'Yan fashin da makamin sun kutsa kai fadar kuma sun harbi dogarai biyu a harin wanda ake tsammanin sun biyo ɗaya daga cikin hadiman fadar ne tun daga farko a lokacin da ya je ciro kuɗi a ATM. Jaridar Daily Trust ta kawo a rahoton da ta haɗa cewa ɗaya daga cikin masu yi wa fadar hidima da aka aika banki domin ya ciro kuɗi 'yan bindigan suka biyo a wata mota. Bayanai sun nuna cewa sarki na cikin fada sa'ilin da maharan suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi domin tsorata mutane. Daga bisani suka yi awon gaba da maƙudan kuɗi da ba a san iyakarsu ba. Tuni aka kwantar da dogarai biyu da suka ji raunuka sakamakon harin a babban asibitin domin kula da lafiyarsu. Ganau, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya shaidawa wakilin Leadership cewa maharan sun ci ƙarfin 'yan ɓangaren ko kuma 'yan bangan fadar sarkin yayin musayar wuta da a lokacin da abin ya auku. Yayin da aka nemi jin ta bakinsa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Neja, DSP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya ce maharan ba su shiga cikin fadar ba. Ya ce wasu gungun 'yan fashi da makami ne suka biyo sawun mai kula da harkokin kuɗin fadar a motar Toyota Camry tun daga bakin bankin da ya je ya ciro kuɗi. Kakakin 'yan sandan ya ce, a daidai ƙofar shiga fadar 'yan fashin suka tare shi kuma sun yi harbe-harbe a iska. Daga bisani suka ƙwace kuɗin ta tsiya a hannunsa suka gudu. Ya ce a halin yanzu suna karɓan bayanai daga hadimin masarautar a shedikwatar 'yan sanda da ke Minna domin tattara cikakkun bayanan abin da ya faru tun farko. A wani labarin na daban kuma, kun ji sojojin saman Najeriya sun yi lugudan bama-bamai kan mafakar 'yan ta'addan ISWAP a jihar Borno. Rahoto ya nuna cewa lugudan wutan NAF ya halaka mayaƙan ISWAP da yawan gaske kuma ya yi kace-kace da wuraren da suke samun mafaka. Ƙarshen rahoton namu kenan. Ma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da danna mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a bi mu sannu a hankali. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode,